A halattar da bidiyo kuma sai a haramtar da hoto. Shi bidiyon sai a ce halal ne, shi kuma hoto sai a ce haramun ne. To wannan kuma shine inda babbar matsala take. A nan ba zai zama mu yi imani da wani abu wani ɓangare mu karyata wani ɓangare ba. Babu technologically babu bambanci mai girma tsakanin kamera da ke ɗaukan hoto da wanda take yin bidiyo. Bambancin ma in akwai, to na bidiyo din ya fi kama da taswiri fiye da na hoton. In har haramtarwar ne, to na bidiyon ya fi hatsari. Saboda me? Saboda shi din ai har sauti da komai na halittan Allah ana ɗauka, komai ana ɗauka da kuma motsi. Amma in technology za ka bi, babin su dukka ɗaya ne. In ka ɗauki fatawan halasci, duka halal ne da hoto da bidiyo. In ka ɗauki fatawar haramci, sai ka sa su duka ciki. Saboda in ka ɗauki hoto da kamera, asalin hoto shi yana picking image ne ƙwaya ɗaya a hoto. In kai ƙyat, image ɗaya yake ɗauka. In ka ƙara ƙyat, image ɗaya, image ɗaya ne. Wannan image ɗin ne aka yi integrating ɗinsa a video camera, wato videography da aka yi, sai ya zama in kana video ka danna, a duk second ɗaya kan ɗauki image irin na hoto kamar guda 24 ne.
A wannan raddi kenan zuwa ga Dr. Jaki, Dr. Himar Hasidun Iza Hasada, sarkin malamai, sarkin malamai, ko kuma in ce sarkin malamai mahassada, sarkin hassada, wanda shi wannan Dr. Jaki duk wanda in ba shi ba babu wanda ya iya. Wannan raddi ne wa Professor Isa Aliyu Pantami ke mayarwa game da wata magana da shi jahilul juhali, jahilin jahilai Dr. Idris yake yi shekaran jiya ranar Juma'a, yadda ya fito ya magana ta jahilci, ya nuna maƙiyayya da hassada, musamman abin da ya faru na ɗaurin aure da aka yi na yaron Dr. Mansur Isa Yalwa, wanda wallahi Dr. Idris ka sani, Dr. Mansur Isa Yalwa ya fi ka taƙawa fi ma yabdulana, Dr. Mansur Isa Yalwa ya fi ka ilimi, Dr. Mansur Isa Yalwa ya fi ka tunani, Dr. Mansur Isa Yalwa ya fi ka hankali, Dr. Mansur Isa Yalwa ya fi ka tsantseni. Kai, Dr. Mansur Isa Yalwa, wallahi mu da muke yan ɗari muna mai shaida ya fi ka zuhudu. Duk wani quality da Allah yake buƙata, manzo Allah yake buƙata, Dr. Mansur Isa Yalwa ya fi ka. Amma saboda tsabagen muguwar baƙar hasada, ka fito kana mummunan magana game da ɗansa, bacin yaron nan da aka ɗauki hoton nan aka yi bidiyon nan ya ce shi bai san an yi ba. Ƙawayen amarya ne suka ɗauka kuma suka sake ba da miyarsa ba. Yaron nan ya fito ya nemi afuwa ga duniya, ya ce dan Allah a yi mai afuwa, bai san an yi ba, ba tarbiyyar su ba ne, ba tarbiyyar iyayen shi ba ne. Amma da kai baƙin mahassadi ne Dr. Idrisu, ka fito ka ci mutuncin yaron nan, ka ci mutuncin ainihin mahaifinsa. Ɗabi'arka da addininka, Dr. Idrisu, da ɗabi'urka ba ɗabi'un manzon Allah ba ne. Eh, ɗabi'unka ɗabi'u ne na shaiɗan, Dr. Jaki. Wannan bawan Allah Dr. Aliyu Isa Pantami, ko ka ƙi ko ka so, duk quality da ake buƙata ya fi ka. Ya fi ka ilimi na addini, ya fi ka ilimi na boko, ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka rufin asiri, ya fi ka followers, ya fi ka masoya. Amma duk da haka baƙin ciki da hasadan ka yi kake. Kuma yau inda hoton nan haramun ne, da ya zo shi ma cewa zai yi haramun ne. Tabbas akwai hoto wanda addinin Musulunci ya tabbatar da haramun ne ajiye, shine hoton gunki a ɗakin ka, ka sa yan bebi ko ka masu aje irin teddy teddy, su ne hoto mai inuwa. La tadkhulul malaikatu baitan fi kalbin wala sunan. Za mu zo mu bayani a baya, amma bari in bakku da baƙin mahassadi, dan baƙin mafarauci. Bari in bakku da ɗan mafarauci wanda daman ilimi ba a yi gadon shi ba, dattaku ba a yi gado a wurin iyaye ba. Dr. Idris da Dr. Jaki, daman tsiya aka yi gado. Baban shi matsohon mafarauci ne, ɓarawon kwanzabi, wanda a daji ya je satan kwanzabi, bakin maciji ya kashe shi. Da kanshi Dr. Idris ya ba mu labari, baban shi ya je ɗebo kwanzabi. Zabi ko kasan din da suka yi suka koya a daji, zabin na mutane ne, tunda ba makwarwa ka ce ba. Eh, ai ba nashi ba ne. Eh, ba nashi ba ne. Eh, ba nashi ba ne. To saboda haka lallai ilalla bari ku ji bayanin shi wannan baƙin bawahabiye, baƙin mahassadi, baƙin jahili kuma. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Babu saɓani, hoto haramun ne, kuma shine farkon bautan wani wanda ba Allah ba a ban ƙasa ta hanyar hoto.
Kuma yau Ibrahim Inyas da waɗanda suke dogara da shi, da me suke gadara da yanzu gari? Da hotonsa ne. Hoto a masallaci, hoto a makaranta, hoto a mota, hoto a riga, hoto a mama, hoto a duwawu, yan iska kawai. Ko ba hoto bane? To da babu hoton da bai dasu wai babu hoton bai dasu. Wallahi malamin sunna ba zai zo ya ce wai hoto, wai ya kawo sassauci, wai a wai kaza kaza kaza. Wallahi ba malamin sunna bane. Abin da aka ke bautan wani wanda ba Allah ba saboda hoto. Saboda haka wannan yaro aqidan gidansa ya bayyana. Kar ku ga laifinsa. Ga babansa yana ta ɗauke da wani hoto da yan bidiya da suwaye da zuwa suka rubuce. To me a ciki kuma? Wannan shine tsokacin da nace zan yi. Allah ya sa saƙon ya ishe musu. Shine saƙon. Sai raddi. Nace ashe cin ɗinya ma da su kaza? Sunan raddin kenan, cin ɗinya har da su kaza? Abin ya ban mamaki. Kun san abin da ya ban mamaki? Yaran nan da aka kama su a demonstration ko a zanga-zanga na tsadar rayuwa, aka je aka tsere su tsawon wata 3, sai aka kai su kotu. Waɗansu
To. Mamaki, ka tabbatar da shi wannan Dr. Jakin bakin ƙasar gumin jahili ne. Ya ce wai yara hoto na Shehu Ibrahim a ƙirji, a baya, har ma yi batsa. Bayan Allah ce la yuhibbullahu jara bisu'i min alqawli illa man zulim. Ba a san mutum ya riƙa bayyana mummunan magana. Yayi batsa. Ka tabbatar da yan batsa ne, malaman batsa ne. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Alkhairi ake so a jera fita daga bakinka. Amma da yake da Jaki ba abin da ya sani sai cin mutuncin mutane, sai zagi. Kaga ya zo akan maganin hoto yana bakin ciki, to sai dai ka mutu da bakin ciki. Shehu Ibrahim duk inda ka je sai ka gan shi. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shaksi mahabubin bihi na tamatta'u. Hoton Shehu ya cika ko ina, a gida, a mota, a ko ina muna sa Shehu, kuma baka yi saka raba mu da Shehu ba. Kuma kai Dr. Idris ba ka da dalilin da kai suka kora hoto a duniya. Domin yanzu ai ga malamin ka, domin wallahi Isa Ali Bantawo malamin ka ne, malamin malamin ka ne, malaman ka masu ya koyar da su. In kuma ka isa, Dr. Idrisu, in ba abin naka ta'assubanci ba ne da bangaranci da san zuciya, irin ku ne Allah yake magana, a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Masu imani da wani shashin Alqur'ani su kafirce ma waɗansu shashi. Shugabannin Saudiya can da kaje kai karatun Madina, mutane nawa ne ake musu hotuna ake yadawa a duniya? Baka taɓa fitowa ka musu wa'azi ka ce haramun ba ne. Mutane nawa ne daga Saudiya suke yin bidiyo a yi hoto? Ga mata nan ma daga Saudiya tsaraici, eh, ga mata nan ma daga Saudiya sanda aka yi cikan shekaran yancin samun yancin kan Saudiya, mata suke yin hotuna da tsaraici tsirara. Amma da yake abin naka a fatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd ne, baka zo ka faɗa wa Saudiya cewa wannan abin da suka yi kuskure kuskure ba ne, sai dai ka rinka hawa kan sufaye da ainihin yan Tijjaniya da yan Shi'a, su ne lagunka ko? To kifi na ganin ka mai jar koma. Duk inda ka biyo mana, wallahi tallahi lalle za mu bayan maka da martani daidai yadda. Ashe abin naka ƙarya ne, addinin naka a baki ne. Ba mu taɓa ganin ka fito ka mayar da Saudiya martani ba. To kamun ka zo ka yi magana akan Shehu Ibrahim Inyass, ka je ka fara magana akan hotunan gumakan malaman ku da aka yi aka rarrataye su a cikin ofisa. Duk wani ofis, duk wani hotel da zaka je a Saudiya ko a Madina, wallahi sai kaga hotunan shugabannin ƙasan gashi nan a rataye. Me yasa baka taɓa fitowa ka ce haramun ba ne? Me yasa, Dr. Idrisu? Shehu Ibrahim ne ya tsore maka idanu? Yan faila, mu yan faila mu muka tsore maka idanu? To wallahi sai dai ka mutu. Ƴan uwa, wannan magana da Dr. Idrisu yake babu ilimi a cikin shi, jahilci ne. Typical jahilci ne. Hadisin da aka yi magana akan kare da hoto, hadisi ne da Imam Bukhari ya rawaito shi da wata ruwaya, Imam Muslim shi ma ya rawaito shi da wata ruwaya. Musamman an samo hadisi daga shi Abu Talha, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan, mala'iku ba sa shiga gida, mana mala'ikun rahama, gidan da fihi kalbun akwai kare, wala suwarun, ballantana hotuna. Muttafaqun alai. Wannan hadisi an yi ittifaqi a kansa. Wannan shine hadisin da Abu Talha ya rawaito. To amma malamai sun yi bayani, in an ce kalbin, wani kalbin ake nufi? Ana nufin kare ne wanda zaka ajiye shi ba dan ya maka gadi ba, ba kuma dan farauta ba, kawai dan ado.
To ai yanzu gidajen da akwai kare kaɗan ne zaka samu suna aje kare dan kwalliya, su ne Turawa. Amma duk wani musulmi idan ka gan shi ya aje kare a gida, in ma ya zama dan farauta. Kuma Allah ya gaya mana ku saki karnukanku su je su kawo muku dabba ko min kalabibihin, sai tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, sai ce fa kulu mimma amsakana alaikum. Allah ce karnukan ku ku sake su da bismillah, ku koya musu abin da Allah ya koyar da ku. In sun kama dabba kun sake su da bismillah, ko da dabban ta mutu ku ci. Kaga ashe da kare yana da amfani a addinin Musulunci. Kuma Suratul Kahfi, wa kalbuhum basidun zira'ayhi bil wasit law ittala'ata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulaita minhum ru'ba. Allah yayi magana akan kare. To sai malamai suka ce karen da ake nufi kare ne shi ba na farauta ba, sannan karen nan shi ba na gadi ba, kawai an aje shi ne kare kawai don kwalliya. To wannan muttafaqun alaihi, mu ba ma kokonton cewa lallai in dan haka aka aje shi, tunda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, muna biyayya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai a dawo maganar suwar. Ya kai Dr. Jaki jahili, abin da malamai suke magana akan suwar da kake magana ɗaukan hoto. Shehu Ibrahim an ɗauki hoton shi an sa a jikin mota, an sa a ƙirji, an sa a baya, har ma ka ambata wurin da bai dace ba a matsayinka na malami kai batsa. To shin a aljiwinka babu hoton naira? Babu naira a aljiwinka? Ɗauko ₦1,000 da take aljihunka, gara ma Shehu Ibrahim musulmi ne. Amma naira da take aljihunka daga ₦5, ₦10, ₦100, ₦50, ₦1,000, ₦200 na Najeriya, zaka samu har da hoton arna. Kuma kake sallah da shi a cikin aljihunka. In har sa hoto haramun ne a gida ko a jiki, to riƙe naira da kake amfani da ita, Dr. Idris, shi ma haramun ne, domin a jikin naira akwai hoto. Malamai masu hankali ba irin ka ba suka ce abin da ake nufi da hoto shine hoton gunki, kamar yan bebi. Ba makawa mumini mai hankali bai kamata ya bar yan bebi ko ya siyo mai yashi yan bebi ba, ko kuma irin teddy, hoto ne wanda ɗan aji shi zai ba da inuwa, gunki ne. Bai kamata mumini musulmi a ga teddy a cikin gidansa ba. Amma dan ka rataye hoton malaminka ko hoton mahaifiyarka, ko za ka yi aure ka yi hoto, ƴan uwa ku yi, wannan ƙarya yake Idris, wallahi ba haramun ba ne. Ai yanzu na sanya muku bidiyon Isa Aliyu Pantami inda yake ƙaryata jahilcin Idrisu, ya tabbatar da cewa lallai in har zaka ce hoto haramun ne, to yanzu bidiyon da kake yanzu ba gashi na tsayar da bidiyon ka ba ya zama hoto, to kai ma ka yi haramun Idrisu. Yanzu ba ga bidiyon ka ana kallon shi a matsayin hoto ba, to ai bidiyon da kake yi Idrisu shi ma hoto ne. Saboda haka kai ma ka yi haramun, ka aikata haramun. Yanzu gashi ai ba hoto na ɗauke ka ba, bidiyon ka ne ne stupid nashi, gashi bidiyon ka ya zama me? Ya zama hoto. Saboda haka wannan hadisi Abu Talha ya rawaito shi, kuma abin da ake nufi shine hotuna na gumaka. Ka aje yan bebe a gidanka, ka aje teddy, ko ka kawo gunki ka aje a gidanka, wannan in akwai mala'ikun rama ba za su shigo ba. Amma hoto dan ka ɗauka na iyalinka ko na iyayenka, wannan babu komai. An fahimta ko? Sannan hadisi na biyu, hadisi ne daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce wa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu. Jibrilu shine fa'ilin, kaga rasula maf'ulin bihi kenan, wa mudafun Allahu mudafun ilaihi. An fahimta ko? Ka wa'ada kuma zai zama fi'ili madi ne. An fahimta ko? An yi atiyahu Jibrilu yayi ma annabi alƙawari zai zo masa, farasa alaihi, sai ya dan jinkirta bai zo ba, hatta da ala rasulillahi, sai manzon Allah ya shiga cikin damuwa rashin ganin Jibrilu. Fakaraja, sai manzon Allah ya fita. Falaqiyahu Jibrilu, sai Jibrilu ya haɗu da manzon Allah. Fashaka ilaihi, sai Jibrilu ya kai wa manzon Allah kuka. Faqala, sai ya ce inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala suratun. Abin da yasa, rawahul Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce abin da yasa ban shigo cikin gidanka ba, inji Jibrilu yake gaya wa annabi, saboda ba za mu shiga cikin gidan da akwai kare ba, ballantana kuma hoto. To me dalilin da yasa? Ma'ana ballantana gunki, hoto a nan ma'ana gunki, hoto mai ba da shape ɗin inuwa, ballantana gunki. Me yasa ainihin Jibril ya ki shiga? Wani dalili ne? A gidan annabi akwai kare ne? A annabi na kiwon kare ne? To bari mu ji, za mu ji. An samu hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce wa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu, Jibrilu ya ma annabi alƙawari fi sa'atin an yi atiyahu, zai zo wurin shi a ƙarfe kaza. Ya ayyana time, ya ayyana lokaci. Faja'at tilka sa'atu, sai wannan lokacin ya zo.
Walam ya'tihi, amma kuma Jibril bai zo wajen annabi ba. Qala, sai Aisha ta ce, wa kana biyadihi asan. A lokacin akwai sanda a hannun annabi, saboda ya ga Jibril ya jinkirta bai zo ba, bacin rai sai ya kawo manzo Allah faɗa raha, sai annabi ya yadda sandan min yadihi, daga hannunsa, wa huwa yaqulu, yana cewa, ma yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawarinsa. Tunda Allah ya tabbatar da Jibril zai zo, Jibril zai zo, amma ya akai haka? Wala rusuluhu, manzannin Allah ba sa saba alƙawari. Hakan nan mala'iku ma ba sa saba alƙawari, domin la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Sun maltafata, can manzon Allah sai ya waiga yana juyawa. An fahimta ko? Fa iza jaru kalbin, sai ga wani ɗan ƙaramin kare. Malaman fassaran hadisi suka ce, Ibn Hajar ya ce ma'anan jaru kalbin ai sagirul kalbi, sai ga wani ɗan ƙaramin kare. An fahimta ko? Eh, tata saririhi, yana ƙarƙashin gadon manzon Allah. Ɗan ƙaramin kare ne ya zo ya shiga gadon manzon Allah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, mata da kala hazal kalbu, yaushe wannan karen ya zo ya shiga min cikin gida? Faƙultu, sai da ce, faƙala, sai ya ce, mata da kala hazal kalbu, yaushe wannan karen ya shiga? Faƙultu, sai na ce, wallahi ma da raitu bihi. Ma'ana shi mala'ika ke tambayan annabi kenan. Sai ya ce, wallahi ni kuma ban sani ba, ma da raitu bihi, ban san da wannan karen ba. Fa amara bihi, sai manzo Allah ya ba da umarni, fa ukhrija, sai aka fitar. Fa ja'ahu Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibril ya zo. Fa qala, sai ya ce, wa'attani, ya Jibril, kamun alƙawari zaka zo. Fajalastu laka, na zauna ina jiran ka, walam ta'atini, amma baka zo man ba. Faqala, sai ya ce, mana'ani hazar mana'ani kalbu, wannan karen ne, allazi kana fi baitika, shi yana na zuwa. Inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala suratun, ba ma shiga gidan da akwai kare ballantana hoto. To kaga abin da yasa Jibrilu bai shigo gidan manzon Allah ba, saboda karen ba na gadi ba ne, karen ba na farauta ba ne, kawai zuwa yayi. Ku fahimta fiqhun hadisin. Ana fahimta fiqhun hadisin? Malam Tijani, karen annan ma bai san da shi ba, kuma karen ba na gadi ba ne, ba aje shi dan gadi ba, sannan karen ba na farauta ba ne. An fahimta? Kenan idan na gadi ne fa zai shigo. Innamal a'malu, ta farauta ne fa zai shigo. Da saboda ga masu cewa wai ayin Qur'ani yayi karo da wannan da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yi karo ba. Bayani kawai za a yi muku, wannan hadisin bai ci karo da aya ba. Eh, kare akwai inda yake da amfani, akwai inda kuma ba shi da amfani. An fahimta ko? Eh, akwai inda kare yake da amfani, akwai inda ba shi da amfani. An fahimta ko? To saboda haka Dr. Jaki jahili, Ibnu jahilin, Ibnu jahil, hadisan manzo Allah ka je gaban malamai, ba wai ka rinka fahimtar su da molanka da kanka ba. Saboda haka wannan shine a taƙaice bayani akan shi wannan ƙadiyya na hadisi na maganan sura da kuma ainihin kare. Saboda haka fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna, ba tsawaitawa za mu yi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.